Da 'yan Izala suka zo sannan aka san ilimin ingantaccen hadisi da kuma wanda yake da rauni, in ji malamin Izala Sheikh Rabiu Rijiyar Lemo. Malamin yana yin wannan magana ne a lokacin da suke mayar da martani a kan mutanen da suke ganin Malam Lawan Triumph ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ce su 'yan ahli sunna, 'yan Izala kenan, su ne suka fi sanin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ce ba a san ingancin hadisi ko kuma rauninsa ba sai da su 'yan Izala suka zo sannan suka kawo wannan ilimin. Malaman dai sun yi gangami ne domin su gaya wa gwamnati da kuma jami'an tsaro da kuma a faɗar su cewa za su kwantarwa da al'umma hankali akan cewa Malam Lawan Triumph bai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya gaya masa wata magana ba, inda malamin ya ce ai su ayan ahli sunna ma sun fi kowa sanin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamin dai ya faɗa.
Shi yasa ba a fara fitowa an yaɗa wa duniya cewa kaza ya inganta, kaza bai inganta ba, sai da sunna ta zo. Inda akwai ilimin hadisi amma bai cika cikin mutane ba, ba a cika ambatan shi ba, sai da malaman sunna suka zo, a nan ne ma mutane suka gane akwai hadisi za'ifi, akwai mawdu'i, akwai sahihi. Amma da haka kullum ake ɗiban mutane, duk abin da aka karanta haka za a zo a faɗa ya inganta ko bai inganta ba, ita ɗora mutane kan khurafat. Ai mun ji lokacin da wani ya zo yake bayani da itikadin da ake da shi ma wanda ya hau dutsen da ranar takuta daidai yake da wanda ya hau dutsen Arafa. Itikadin da ake da shi kenan. Wanda ya je ya ga kaza ya yi kaza, wanda ya sha ruwan rijiyar unguwa kaza kamar ya sha ruwan rijiyar Annabi ne. Da haka ake ɗora mutane. Sunna ce ta zo ta tace, ta kwalkwale, ta seta, ta ɗora mutane akan daidai. To har yanzu akan wannan muke. Da haka abinda Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa da ake dangana manzo Allah ba su inganta ba, mu ma fa akai muke.